من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da Ƙur'ani ke karantarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna da bukatu kala-kala, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana bukatunmu. Wata Ramadana wata ne na karɓan addu'o'i, kada mu gajiya wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan bukatunmu na lahira da na duniya. Mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana, ya ba mu ikon dacewa, ya haɗa mu da dukkan alheri da albarka ta duniya da ta lahira gaba ɗaya. Za mu tashi a kan darasi na 16 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1438. An ban labarin cewa an samu wani ɗan uwa zai karɓi addinin musulunci. Your name?
Titus.
Titus?
Yes, sir.
Why are you interested in reverting to Islam?
Actually, what brought me to Islam is that
Go ahead, please.
It had been a while that I'm living together with Muslim faithfuls. And they have been showing some love to me. They don't mind where I came from. So that attracted me so much.
Allahu Akbar. So, Islam is all about the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala, that Allah is one and only, and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is Allah's messenger, meaning you should believe in the oneness of Allah, and at the same time you are to worship Allah by following the teachings of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Are you willing to accept or to revert to Islam?
Yes, sir.
Are you willing to do that?
Yes, sir.
Without any pressure on you?
Yes, sir.
That is good. Nice to hear this, really. So you should say, Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
So you are now a Muslim, inshallah. You are now the same with me or even better than me in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. Exactly. Do you want to change your name?
Yes, sir.
Okay, which name are you interested in?
You know, I don't know the name of the Quran prophet. I would like you to choose the one that will be suited for me.
So, If you ask for my opinion, I will say you should be named as Muhammad.
Yes, sir.
Eh?
Yes, sir.
Are you comfortable with that name?
Yes, sir.
Muhammad is the most honorable of all of us.
Yes, sir.
So your name is Muhammad, inshallah ta'ala.
Okay, sir.
We congratulate you on reverting to Islam. Congrats, really.
I congratulate you too for accepting.
Ah, no. It is our pleasure, really. With all pleasure, we are glad to have you, really. With all pleasure. Alhamdulillah. Ina fatan yan uwa za su ɗauke shi a je a sa shi ya yi wanka, a karantar da shi addini. Kuma a babin yan uwantaka da Allah, yana da kyau a cikin waɗanda Allah ya rufa musu asiri a nan a ga wanda za su iya zama da shi, su ga ko akwai hanyar da za su taimake shi, ko da in yana da aikin yi a bashi kariya a kai, idan yana da sana'a a taimaka masa da duk abin da ya sawwaka. Wannan yana da muhimmanci. Alhamdulillah. To dai ga wani ma again. Alhamdulillah. To dai. Menene sunanka?
Sunana Hassan.
Sunanka Hassan. Me baka sha'awa na ka shiga addinin Musulunci?
Gaskiya da na tashi a rayuwana, na yi zama da duka rayuwana na yi da musulmi.
Na'am. Na'am.
Allah ne bai bani iko a lokacin in bayani kai na zan zama musulmi ba.
Na'am.
Sai lokaci nan Allah kuma ya ƙarfafa mun, sai ya bani confidence. Na ce to bari zo gwada kaina, ina son zama musulmi daga yau.
To alhamdulillah. Akwai wanda ya tilasta ka sai ka shiga Musulunci, ko ganin damanka ne kake so ka canja addininka?
Wallahi ba wanda ya tilasta ni. Na ga yadda rayuwa na yake, na zo na yi lissafi, ina zuwa church, na karanta Bible, amma ban gane yadda kaina yake ba. Na yi, na yi, na yi, na yi tambaya question da yawa, an kasa bani ansa. Na ce ko wahala zan sha zan zama musulmi, ko wahala zan sha zan zama musulmi.
To musulmai suka baka sha'awa kenan.
Suka bani rayuwarsu ya bani sha'awa.
Rayuwarsu gaba ɗaya baka sha'awa. Sun nuna suna kyamanka ko ba su nuna ba?
Ba su taba nuna mun ko.
Ba su taba nuna kyamanka ba. To haka musulmi yake, baya kyaman wanda baya ciki, yana sha'awan wanda yake waje ma ya fahimta ne. To alhamdulillah, ma'anan Musulunci shine babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Allah shi kadai ne. Sannan idan an zo bauta masa za a yi koyi da yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya karantar da ake bautawa Allah ne. Kana sha'awan ka shiga Musulunci?
Ina sha'awar shiga Musulunci.
To ka ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha.
Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa anna Muhammadan.
Wa anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Yanzu ka zama musulmi. Ma'anansa shine ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad manzon Allah ne. Ko ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In ka faɗe shi a babin imani, to wannan shi ma yana iya mai da mutum musulmi. So ka zama musulmi, ina taya ka murna cewa yanzu kai musulmi ne. Kuma Musulunci wanda ya shigo ba mu da bambanci. Yanzu watakila matsayinka a wurin Allah ya fi nawa. Kana musulunta duk zunubinka Allah ya yafe maka. To amma ni yanzu ba ni da tabbacin abin da ne na zunubi ko Allah ya yafe mini. Kaga wannan yasa kafi ni daraja. Duk da kaga duk nan ana jin tafsiri na ne, amma watakila matsayinka a wurin Allah yanzu ya fi nawa. Saboda kai yanzu kana shigan nan an yafe maka duka zunubanka, amma ni ban san nawa ba, ko an yafe mun ko ba a yafe ba. So I congratulate you on that and I also envy you. Mutum a ce duk zunubansa an yafe masa, ai babban mutum ne. Kai lalle kai babba ne, Allah ya taimake ka. Shi ma sai a kai shi da Allah ya wanka, kuma duk bayan da ne akan na farko shi ma mu nuna waɗannan yan uwantaka din. Menene sunansa? Ai ya faɗa, ya ce Hassan. Hassan kuma ai Hassan abu ne mai kyau. Kana so ka canja suna ko a bashi?
Ina son tafiya da suna ɗin.
Yawwa, Hassan yayi. Sunanka Alhassan. Alhassan jika ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So babban suna ne insha Allah ta'ala, suna ne mai daraja. Kuma Alhassan da Alhussein su biyu su ne shugabannin matasa aljanna. Alhassan wal Hussein sayyida shababi ahlil janna, su ne shugabanni. So Allah ya sa ka a cikin mutanen su aljanna. Muna taya ka murna sosai ga.
Na gode yadda kuka karbe ni.
To alhamdulillah, mu muke godiya, mu muke, ba kai zaka mu ne muke godiya. To Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara taimakon addininsa.
Muna farawa da addu'a marasa lafiya cikin mu, Allah ya ba su lafiya. Shugaban ƙasa, Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya. Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya. Shugaban ƙasa, Allah Subhanahu wata'ala ya masa ƙari wajen adalci da riƙon amana. Allah Subhanahu wata'ala ya taimake shi wajen tafiyar da ƙasar nan a hanyar da yake buƙata. Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara mata takawa a zuciyarsa. Allah ya ƙara masa tausayin talakawa. Allah Subhanahu wata'ala ya bashi ikon yin adalci ga wanda yake a cikin ƙasar Najeriya ba tare da ya duba wani ɓangare ya fito ko wani addini yake ciki ba. Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Duk da lokacin ya ɗan ja, amma akwai tambayoyinku, ina ga babu laifi ko da 'yan kaɗan mu duba da gaggawa, abin da ya sawwaka insha Allah sai a tsaya. Jiya dai na ce ba ni son tambayoyi su wuce minti 15, kuma tun yanzu ina ga mun yi minti 10. To ko a haƙura da tambayoyin? To sai mu yi su a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna son tambayoyin ko ba ku so? Duka karatun ne go? To shi ke ne, ya ce Allah ya ƙara wa malam imani da nisan kwana. Tun da ka kira imani yayi. Karin magana mu na cewa Allah ya ƙara nisan kwana kawai a yi shiru, malamai suka ce akwai gyara a ciki. Sai dai a ce Allah ya ƙara nisan kwana da imani. Ai jiya mun ga Allah ya ce yuridu abunan, yana bayani akan walai yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, ko latajidanna nasa, ko kuma wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana wama huwa bimuzazihi min al'azabi ay yu'ammar. Karkashin wannan malaman Qur'ani suka ce ba daidai ba ne ka ce Allah ya rayar da wani tsawon kwana, sai dai ka roki Allah ya ƙara mar tsawon kwana da imani. Shi yasa duk time da muka yi addu'a Allah ya ƙara tsawon kwana, sai mu ce da imani, saboda tsawon kwanan da babu imani asara ce. Don Annabi ya ce sharrukum man tsala umruhu wa sa'a amaluhu, mafi sharrin ku shine wanda ya daɗe a duniya kuma yana sabon Allah. So da haka kullum muke addu'an dadewa a duniya mu riƙa gwamawa da imani. So na ji daɗi ya ce Allah ya ƙara wa malam imani da nisan kwana, kaga duka biyu ya haɗa mini, kuma Allah ya baku. Ya ce malam, ina da ɗan uwa da yake aikin force, sai ya kawo mana kaya ya ce sun ƙwace ne a hannun mutane, sai suka raba su a ofis. Shin ya halatta mu yi amfani da su ko bai halatta ba? A Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a juz'i na 13 shafi na 82 zuwa 83 sun amsa wannan tambaya akan cewa idza tayaqqana al insanu, idan mutum yana da yaƙini, min kauni sil'a, na wata kadara da aka kawo masa ko abinci da aka bashi ya ci, al mafruḍa lil bai'i, wanda ake ko sayarwa ko kuma kyauta ko a dafa a gida, annaha masruqa, cewa sata aka yi, ko kuma al maghsuba, ko ƙwace aka yi a hannun wani, suka ce fa innahu yuhramu alaihi, yana zama haramun ga mutum ya aiki da shi. Duk abin da ka san kwacewa aka yi aka zalunci wani, to haramun ne kai a baka kai aiki da shi. Addini bai yadda da haka ba. Ko da ko wanda ya sayo din doka bata amince ya shigo da kayan ƙasa ba, sai aka ƙwace, ai dokar bata ce wanda ya ƙwace ya je gida ya ci ba. Dokar ta yi sharaɗi cewa dole ne zai dawo da shi ga hukuma ya ce ya ƙwace kaza, hukuma kuma ta duba menene maslahar abin da za a yi da shi. Amma a ƙwace abu a hannun mai laifi kuma a kawo gida ya aiki da shi, wannan haramun ne a wurin malaman musulunci. Suka kafa hujja su Lajnatu Da'ima a juzu'i na 18, 13, shafi na 82 da 3 da aya ta cikin Suratul Ma'ida da Allah ke cewa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, aya ta 2 a cikin wannan sura. Suka ƙara kafa hujja da hadisin Bukhari da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka in yayi zalunci ko aka zalunce shi. Sahabbai suka ce nansuruhu mazluman, zan iya taimakon dan uwana an zalunce shi, ai a fili ne wanda aka zalunta ka taimake shi. Suka ce fa kaifa nansuruhu zaliman, ta yaya za a yi mu taimaki kuma wanda ya zalunci? Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce ku hana shi yin zalunci ko ku riƙe hannunsa kada ku bashi ikon yin zalunci. Malamai suka ce karɓan abin azzalumi yana cikin zalunci, kuma ka san abin na zalunci ne, ka taimake shi ya zaluncin ne. So da haka ko da ƙi ka yi ka nuna baka tarayya da shi akan abin da ya samu na zalunci, to wannan ma ka taimake shi ne. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kaucewa zalunci. Haka Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa tasa juz'i na 29 shafi na 323 ya kawo kissan mutanen Tatar wanda aka yi gwagwarmaya da su a baya a zamaninsa. Ala ayi halin shi ma ba da fatawar cewa baya halatta abin da aka sace na wani ko aka ƙwace na wani, kana da yaƙinin Kwace wani aka yi kuma a kwata a baka kai ka karba, baka da ikon wannan. Hukuma na da ikon da ce abin da aka ƙwace a kai wajen 'yan gudun hijira a taimaka musu ko kaza. In a hukumance aka yi wannan, halal ne. Amma wanda ya ƙwace a kashin kansa kuma ya ɓoye abun, ya je wani aiki da shi na buƙatar kansa ko iyalansa, to a nan ake haramtarwa. Amma in hukuma ne ta ga ya dace kuma ta yi a babin ya dace, a hukumance aka yi, to a nan kuma baya zama laifi. Wannan hukunci yana koma ga ɗaiɗaikun mutane ne da suke yi. Allah Subhanahu wata'ala ya kare mu. Wannan ya ce, "Malam, don Allah akwai zakka akan gida da shago nawa ko babu?" Wannan tambaya an yi ta zuwa ga Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa tasa, juzu'i na 13, shafi na 173. Ya ce akwai ka'ida ta musulunci ga mammiya da ya dace kowane musulmi ya sani na abin da ya shafi mota ne, a gida ne, a shago ne. Ya ce wannan ya dace akwai ka'ida ɗaya da ya dace kowa ya sani. Wannan ka'ida shine anna kulla ma yu'addu lil bai'i fa huwa alladhi yuzakka, wa kullama kana yu'addu likai yusta'mal bihi fala zakata fihi. Ita ce ka'idar. Dukkan wani abun da aka tanade shi don kasuwanci, to akwai zakka a cikinsa. Amma dukkan wata kadarar da aka tanade ta don bukatan kai, ba don a yi kasuwanci ba, babu zakka a cikinta. So ala ayi halin, idan mota kake da ita sai ka saye ta don ka riƙa hawa, ko da ko motocin hawa din sun kai guda biyar ko sama da haka ko nawa ne, in dai kawai don a hau ne ba don kasuwanci ba, babu zakka a kansu, saboda ka saya don bukatan kanka ne. Watakila wata na kai ka wajen aiki, wata na kai 'ya'yanka makaranta, wata na kaza da kaza, to wannan babu zakka. Amma idan ya zama sana'ar ka ne sayan mota da sayarwa, sai ka siyo motoci za ka sayar, to a nan akwai zakka a kai. Don haka in ka zo ƙarshen shekara za ka yi zakka, sai ka hada da duk dukiyar da ke jiran me take jiran kwastoma ya zo ya saya, to wannan akwai zakka a kai. Haka gidan da kake ciki, kaddar kana da gida ɗaya a nan, kana da gida ɗaya a Kaduna, kana da gida ɗaya a garinku, matuƙar zama ake a ciki kai da iyalanka, ko da kwa guest house ne, in ka je sauka kake, babu zakka a kansa. Amma in sana'arka ne sayan gidaje ka sayar, to duk wanda ka saya da niyyar za ka sai da shi, shi kuma idan ƙarshen shekara ta zo, to ya shiga cikin abin da za a cire masa zakka, ko da ko ba a zo an saye shi ba. So da haka wani ta ce ka'ida ga mammiya: duk abin da aka saye shi don kasuwanci, to za a cire zakka. Amma abin da aka saye shi don bukatan kai, ko da ku ya wuce guda ɗaya, a magana mafi inganci babu zakka a kansa. Haka shago, idan ka sayi shago don ka sayar, babu zakka a kai. Amma in ka sayi shago ɗin kawai don bukatan kanka ne, ka kasa kaya a cikinsa ka sayar, to kayan ciki ana iya cire zakka, amma shagon babu zakka a kansa, saboda daman ba ka sayi shagon don ka sayar ba ne, ka saya ne don shi ya zama ya taimaka maka wajen kasuwanci, amma shi ba kayan kasuwanci ba ne. A magana mafi inganci babu zakka a kai. A baya ga wannan, Lajnatu Da'ima lil Buhuthul Ilmiya, juz'i na 9, shafin 186 zuwa da 8, sun yi magana mai tsawo akan waɗannan abubuwa cewa babu zakka a kai, har suka kawo hadisi na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alaihi, riwaya na Samura bin Jundub radiyallahu anhu, wanda yake cewa manzon Allah ya umarce mu mu riƙa cire zakka a cikin abin da muka tanada don sayarwa. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amuruna an nukhrija sadaqa mimma nu'idduhu lil bay. Haka hadisin ya ce, annabi ya karantar da mu duk abin da muka tanada dan za mu sai da shi, to mu cire zakka a cikin sa. Amma wanda ba na sayarwa ba ne, kamar mota ko gida ko fili ko shago, wannan babu zakka a kansu in dai don bukatan kai ne. Wallahu ta'ala alam. Don Allah malam, assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya, Allah ya yi albarka, amin. Malam, menene maganin yawan mantuwa don Allah? To mantuwa idan ɗan kaɗan ne wanda ba yadda aka iya, Allah ya yi mutane daban-daban, wani ya fi wani ƙarfin memory, wani ya fi wani rashin mantuwa. A halittun da Allah ya mana akwai abubuwan mamaki. Wasu suna da memory mai ƙarfi, idan suka haddace abu ba su cika mantawa ba. Wani yana da ɗan mantuwa daga lokaci zuwa lokaci. Malamai suka ce sunanmu ma na insanun daga mantuwan ne. Ma summiyal insanu bil insani illa linisiyanihi, ko kuma wa ma summiyal insanu illa linisihi, walal qalbu illa annahu yataqallabu. Ba a kira mutum da sunan insanun ba sai daga kalmar nisiyan ta mantuwa. Wato kalmar mantuwa daga cikin da aka ciro sunan dan adam. In ba dan mantuwa ba, lokaci kawai aka maka wa'azi akan azaban kabari ko wutar jahannama, ai har ka koma ga Allah ba za ka iya cin abinci ba. Mantuwan ya sa wata sai kake manta akwai wutar jahannama ma. To wani lokaci mantuwan ma rahama ne.
Zuciya ba kira ta kalbin ba, sai dai ta taƙallabu, ya taƙallabu, zuciya na jujjuyawa. Yanzu kaga mutum ya san abu, gobe baya so, jibi kaga yana so, gata baya so. Yanzu shi ya sayi mota, bayan wata dai sai ce wallahi baya son ta kwata kwata, so yake gawa zai raba shi da ita. To haka zuciya take da kuma tana caccanjawa daga so zuwa ki, daga ki zuwa so. Akwai abubuwa da malamai suka faɗa yake taimakawa mutum wajen muƙawamatun nisyan, wato wajen yaƙi da mantuwa idan yayi yawa. Akwai wanda mantuwan karatunsu yayi yawa, mantuwan alkawari yayi yawa. Yanzu aka yi magana da shi, gobe ya manta, kuma in ka zo goben sai ka tana, sai ce shi ba da shi aka yi ba. Malamai sun karantar da mu abubuwan da suke taimakawa wajen rage mantuwa. Na farkon su shine al-ibtiadi an dhunub. Mafi girma shine mutum ya zauna yayi wa kansa hisabi, ya duba zunubansa, ya takaita su. In kana zunubi 10, ka yi ƙoƙari kaga ka rage su sun dawo guda ɗaya, ko kuma duka ka karar da su. Shine aikin farko na maganin mantuwa, takaita zunubai. Akwai wani baiti da ake kawowa na Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala da malaminsa Wake. Wasu malamai sun tabbatar, wasu ba su tabbatar da abin ba, amma ala ayi halin akwai darasi a ciki, ko da kissa ta tabbata ko bata tabbata ba. Yana cewa: "Shakautu ila Waki'an su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi." Na kai kara wajen Imamu Waki cewa ina yawan mantuwa, saboda Imamu Shafi'i rahimahullah yana da ƙwaƙwalwa ko kuma ƙirji mai ƙarfi, zuciya mai kiyayewa. Idan ya buɗe Qur'ani kamar haka zai karanta ko zai karanta littafi, in yana karanta shafin dama sai ya ɗora hannunsa akan shafin hagu ya rufe da hannu, saboda idan yana haddace dama idon sai ya faɗo cikin hagu, to yana ɓata haddan daman, sai ya haddace shi a cikin na dama. Shine idan yana karanta abu sai wani abu ya wulga, to wanda ya wulgan shi ma an haddace shi. So shi sa ya shiga kasuwa yana toshe kunnensa, saboda ko me ya ji na sabon Allah ma ya haddace. To yasa sai duk in bai son haddace abu sai ya toshe kunnen, saboda in dai ya ji zai haddace shi. To akwai masu irin wannan, irin su Imamu Mujahid bin Jabar, su Qatada bin Di'ama bin Qatada alaihi rahmatullah, suka ce kunnen mu bai taba jin wani abu a rayuwa kuma muka zauna za mu kawo shi bai zo shi ba. Duk abin da muka ji idan muka zo kawowa yana dawowa. To ya ce wani lokaci da ya tashi sai ya yi hadda, in yi sai ta zube. Imamu Shafi'i kuma da ba haka yake ba. Sai je wajen malamin sa Waki yana complain, sai ya ce to sai ya nuna mun cewa na bar sabon Allah. Sai ya ce ilimi haske ne daga wurin Allah, kuma Allah bai ba da hasken ilimi ga mai sabonsa. Ya ce sai ya ce in tuna sabon Allah da ne, sai na tuna cewa na je wucewa bakin rijiya, na ga wata yarinya budurwa, shara ɓanta ya buɗe, tana jan ruwa a rijiya. Kallon da ne sai in ɗan ji daɗi, na ji sha'awa. Wannan shine sabon Allah da ya tuna yayi, sai ya tuba zuwa ga Allah. Da ya koma ya hadda sai ta zauna. Na biyu daga cikin abin da ke taimakawa wajen rage mantuwa shine kasratu zikirillahi azza wa jalla wa tasbih wa tahmid wa tahlil wa takbir. Yawan ambaton Allah kaman karanta Qur'ani, yawan istighfari, astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah. Yawan waɗannan ayyuka, musamman karanta Qur'ani, yawan karanta shi da nutsuwa da bin ma'anarsa da ka sani, yana rage wa mutum mantuwa ko yana yakan mantuwa. Shi yasa Allah ya ce wadhkur rabbaka idza nasita. Kaga sai ya kira mantuwa zai sa kai me ka riƙ ambaton Allah. So ambaton Allah yana rage mantuwa. Wanda kuma yake mantuwa yana ambaton Allah, insha Allah mantuwan yana raguwa. Shi yasa Qur'ani ya gwama man ambaton Allah da mantuwa, yana da muhimmanci. Na uku kuma, Allah yakthura al-akl, a takaita cin abinci. Kada mutum ya zauna ya riƙa lodin abinci kamar wanda za a iya ɗauka a trailer a yi tafiya. In an zo cin abinci, ko azumi aka yi, a riƙa raba ciki gida uku: ɓangare ɗaya na abinci, ɓangare ɗaya na abin sha, ɓangare ɗaya na numfashi. Haka sunna ta karanta, raba ciki. Idan ana ƙoshi da yawa duka baka raba cikin uku, sai zama komai a cikin abinci kake lodi, to zai wahala karatu ya zauna. Saboda abinci in an ci da yawa, malamai suka ce yana kawo kasala, yana kawo bacci, yana kuma kai mai da mutum daƙiƙi. Abinci in yayi yawa yana mai da mutum daƙiƙi. So ko fasaha ake so yara su yi, to a daina ba wa yaro abinci wai yayi ta ci, yayi ta ci sai ya ƙoshi. Za a kiyasta me ya dace da a shekarunsa da irin aikin da ya sai a bashi abinci. Amma ba daidai ba ne a cika yaro kwano ya ci, ya ci, ya ci, har da kansa a wurin zai faɗi ya bacci, sai a ci ai ya ƙoshi ne. Ba daidai ba ne. Ana so iyaye su riƙa auna cikin 'ya'ya su ga abincin da za su ba, saboda yawan cin abinci in yayi yawa yana mai da yaro daƙiƙi. Na huɗu kuma, ya dace zama akwai ma'atumat, wasu abubuwa da shari'a ta karantar, idan ana shan su da ikon Allah yana rage mantuwa. Kamar Imamu Zuhuri rahmatullahi alai yana cewa: "Alaikum bil asal fa innahu jayyidun lil hifzi." Ina muku wasiya da yawan shan zuma, saboda yawan shan zuma na kyautata haddan mutum kuma iya takaita me Yana takaita mantuwa. A cikin Aljami na Imamul Khatib rahmatullahi alai, shi ma ya kawo wani asar a juzu'i na 2, shafin 394, cewa mu riƙa yawan aiki da luban, yawan aiki da luban, cewa alaikum bil luban fa innahu yushaffi'ul qalb, sannan wa yuzhibun nisyan. Yace ina muku wasiya da yawan aiki da man luban ko kuma dukkan nau'i na luban, saboda yana sa zuciya ta yi ƙarfi in an hadda karanta abu ya zauna da ƙarfi, sannan kuma yana tafiyar da mantuwa, yawan ciwon mantuwa. Ya ce insha Allah ta'ala zai wannan yana yakarsa. Man luban ana samu a masallatai da yawa, wurin masu sai da magani na musulunci ana samun sai yawan aiki da shi yana da muhimmanci. Na biyar akwai alhijama, yin ƙaho. Yin ƙaho musamman a kai sunna ta karantar da shi. Muna da ƙarancin yin ƙaho a yanzu, amma dai a musulunci yin ƙaho halal ne. Wannan abu ne mai kyau, sunna ta karantar. Yawan yin ƙaho yana fitar da mummunan jini, wanda da ikon Allah tajriba, wato experience na rayuwa da kuma yin testing ɗinsa, ya tabbatar da cewa yawan yin ƙaho yana maganin mantuwa. Mutumin da ya ƙaho, insha Allah ta'ala mantuwa na raguwa tare da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya magance mana cutar mantuwa. Allah ya samu wanye lafiya. A aran ma za mu tashi da ikon Allah daidai kan aya ta 97. Jiya mun tsaya akan ta 96. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Kul, ka ce, man kana, wanda ya kasance, aduwan, abokin gaba, li Jibrila, ga mala'ika Jibril, fa innahu, lalle shi mala'ikan, nazzalahu ala qalbika, shi ya saukar da Qur'ani akan zuciyarka, bi iznillahi, da izinin Allah, musaddiqan lima baina yadayhi, kuma Qur'anin na gaskata abin da ya rigaye shi, wa hudan, kuma Qur'ani shirya ne, wa bushra, kuma yana ba da bushara Qur'ani gawa lil mu'minina, ga masu imani. Ni da ku Allah ya sa mu a cikin masu imani. Kul, ya ce, man kana, wanda ya kasance, aduwan li Jibril, abokin gaban mala'ika Jibril. Dalilin saukan wannan aya shine Yahudawa suna gaba da mala'ika Jibril. Kai ka ta babbar magana. Su gaba su bata tsaya da mutane ba, a'a, su suka ce su Jibril ma abokin gabansu ne, ba sa son sa gaba ɗaya. Kai ka ji wani tsokano Allah subhanahu wa ta'ala. Su sun ce mala'ika ba su son mala'ika Jibril. Dalilin su ɗaya, suka ce wai yanzu bil azab, wai yana iya saukowa da azaba. In ma za a yi azaba a wataran shi za a aiko, tun da shi yake zuwa da azaba ba sa son sa. Su gaba ɗaya suka ce su mala'ika Jibril suna gaba da shi. Wa suke so? Suka ce to gara ma Mika'il wani lokaci, amma Jibril sun tsane shi. Allah ka ƙara mana shirya, Allah ka ƙara mana shirya. Wato shi yasa fa wani lokaci idan mutum bai da imani, fushin Allah da yake gayyatuwa ya wuce iyaka. Mala'iku fa girman da Allah ya halicce su ba fa irin girman mutum ba ne. Mun ga dai bayani da muka ce mala'ika Jibril, Annabi sallallahu alaihi hadisi a Bukhari da Muwatta, ya buƙaci ya ga mala'ika Jibril a siffarsa, duniya ba za ta ɗauke shi ba. Annabi sallallahu ya buƙaci ya ga mala'ika a siffarsa, mala'ika Jibril iya da fuka-fuki 600. Guda ɗaya ya buɗe, Annabi ya ce sai saddal ufuk, sai rufe sama gaba ɗayanta. Girman mala'iku Allah ne kaɗai ya sani. A cikin akwai hadisin Muslim da mala'ika Annabi ke cewa wani ɓangaren jikin mala'ika Jibril ya shigo duniya, ya ce sai tara duniyar gaba ɗaya, sama da ƙasa babu inda za a shiga ciki. Ba duka ya shigo ba, wani ɓangaren jikinsa ne ya iso. To wai waɗannan mala'iku wai da su ake gaba? Ka duba dai lalacewa. A hadisin Abu Dawuda, Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce an mini izini na ba ku labarin girman wani mala'ika daga cikin hamalatul arshi, wanda suke ɗauke da al'arshin Allah subhanahu wata'ala, wanda na za mu araba na karanta ayar cikin Suratul Gafir kafin na shigo, alladhina yahmiluna al'arsha kenan. Ɗaya daga cikin su Annabi yake cewa an ce na baku labarin sa, daga kunnensa nan zuwa kafaɗarsa idan aka hau doki ana gudu ana tafiyan shekara 700 ne daga kunnen gabanin a zo kafaɗarsa. Shekara 700 ne daga fatan kunne na nan, ba saman kunnen ba, ƙasan kunnen.
Zuwa kafaɗa, Annabi ya ce tafiyan shekara 700 ake kafin a iso. To waɗannan ne suka ce, Yahudu suka ce wai suna gaba da su. Ai an yi a ɓawo. To yanzu wannan ko da shi ya ce yana gaba da kai, sai ka nemi a yi sulhu. In dai akwai hankali, ai sai ka ce sulhu za a yi. Da za ka gaba da wannan, in kai gaba da su, ina za ka je ka? To sai suka ce su suna gaba da mala'ika Jibril. Kuma mala'ika Jibril fa asalin aikinsa ba ma kawo azaba ba ne, babban aikinsa shine yanzilu bil wahayi, yana sauko da wahayi ne, shine babban aikin mala'ika Jibril. In Allah zai turo sako ga annaba, sai a ce kai saƙon. Kuma in ka duba saƙon Allah, ai bushara ma ya fi yawa akan gargaɗi. Busharan aljanna ya fi yawa akan gargaɗi. So kula ga wannan, sai suka ce suna gaba da shi. Shi yasa Allah ya ce man kana aduwan, aduwan ai shine me? Mu'adiyan. Man kana mu'adiyan, wanda ke gaba, li Jibril, ga mala'ika Jibril, fa innahu, lalle shi mala'ika din, nazzalahu ala qalbika. In yana da wani laifi, to laifinsa shine ya saukar da Qur'ani akan zuciyarka. Amma fa a gaya musu ba shi ya sauko da shi ganin daman kansa ba, bi iznillahi, da izinin Allah ne. Shi ma dan aike ne. Abinda ba shi ke cewa wai ba ni na karzo man ba, ni ma rataya aka bani. To in ma ya sauko da Qur'anin akwai ayar da bata musu ba, to ka gaya musu fa ba da izinin sa ba ne, Allah ya turo shi, da izinin Allah yake yi. Shi yasa bai dace ya zama dan aike ke laifi ba, ya dace in laifin za a musu, wanda ya aikin shi ya dace musu. Bi ma'ana Allah yana kare mala'ikansa a ce musu shi ya turo saƙon, mala'ika ba da kansa ba ne. Shi yasa ya ce cewa fa innahu nazzalahu, ya saukar da shi, ala qalbika, akan zuciyarka. Shi yasa Qur'ani ya kira shi cikin suratul Shu'ara da cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Ya saukar da shi ar-ruhu, rai ne, al-amin, amintacce, duk sunansa ne. Shine ar-ruhul qudus, shine kuma ar-ruhul amin, rai ne amintacce kuma kakkarfa ne, zu quwwatin zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Kaga tunda aka ce kakkarfa ne, girman sannan zai yi zai kamo hanya da wahayi wani ya tare shi? Kaga daga kaji girman nasu ka san ba wanda ya sai tare shi. To shi yasa Allah ya nuce mi kakkarfa ne kuma amintacce ne. Don haka kenan duk abin da aka bashi na amana zai kiyaye. Shi yasa aka kira shi da ar-ruhul amin. Ya saukar da Qur'ani ala qalbika, akan zuciyarka. Da wannan malaman musulunci suka ce ilimi a zuciya yake. Wato fahimta, bari in ce muku, fahimta ta addini a zuciya ne a musulunci. Hankali da kake ji a ce wane yana da hankali, wane bayi da hankali, shi hankali a zuciya yake a musulunci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ko cikin suratul Hajj ya ce afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha. Kaga afalam yasiru fil ardi wa takunu lahu fatakunu lahu qulubun ya'qiluna biha, Allah ya ce da zuciyar suke mai hankalta. Don haka a musulunci hankali a nan yake, a cikin ƙirji yake. Shi yasa Allah ya ce fi suduril ladina utul ilma, a kirazan waɗanda aka ba su mai ilimi. Da kuma za a saukar da Qur'ani ga annabi, wanke zuciyarsa aka yi. Allah ya ce alam nashrah laka sadarak. So da haka a musulunce fahimta tana zuciya, a cikin zuciya take. Hankali a cikin zuciya yake. Da wannan Shekul Islam rahmatullahi alaihi ke cewa idan mutum ya tabu, zuciya ce ta samu tabuwa, sai a cewa ne ya samu tabuwan hankali, saboda hankalin a nan yake. So da haka matattarar mutum gaba ɗaya a cikin ƙirji ne. Alakar ƙirji da ƙwaƙwalwa kawai shine alaka da ke tsakanin wasu na'urori na halatta, kowane da fa'idansa, ko tura wasu saƙonni ko karɓo saƙonni, amma matattaran fahimta da ilimi na cikin ƙirji. Afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha. Kaga kenan zukata Allah subhanahu wataala yake magana. Shi yasa ya ce nazzalahu ala qalbika, duk abin da ya sauka a zuciya yafi tabbata. Shi yasa ko karatu kai a nitsa ka haddace, in ya zauna to ya in dai kaga haddata zauna, to zuciyarka ya shiga. In kawai glancing kai bai zauna ba, daman baka zauna ka haddace shi ya shiga zuciyar ba, kawai ka kalle shi ne ya wuce. To yasa sai Allah ya ce an saukar akan zuciyarka, wato a nuna wa Yahudu wannan ilimin ba ilimi ne da baka fahimta ba, ilimi ne na hakika, kuma haka mala'ikan ya kawo maka. Nazzalahu ala qalbika bi iznillahi, da izinin Allah, ba a ƙashin kansa yake kawo sako ba, Allah yake turo mala'ika Jibril. Musaddiqan, kuma Qur'anin na mai gaskatawa. Musaddiqan ay mufa'ilan, yana gaskatawa lima baina yadayhi, na abin da ke gaba gare shi. Attaura da Injila duka sun zo sun karantar da Allah ɗaya ne, haka Qur'ani ya faɗa.
Suka faɗi cewa Annabi Isa annabin Allah ne, haka Qur'ani ya faɗa. Annabi Musa annabin Allah ne, haka Qur'ani ya faɗa. An ba wa Annabi Isa Injila, haka Qur'ani ya faɗa. An ba wa Annabi Musa Attaura, haka Qur'ani ya faɗa. Hatta ɓangaren tarihin Banu Isra'ila duka Qur'ani ya tabbatar. Tauhidi, kaɗaituwar Allah, haka Qur'ani ya faɗa. Tarihi ingantacce yadda suka faɗa, haka Qur'ani ya faɗa. Don asali ma abin da ya faru, Yahuda suka ce su suna ga Ƙur'ani tarihin da ya kawo musu ba haka ba ne. Sai Annabi ya ce, ku zo mu karanta tarihin takaddunku da kuma na Ƙur'ani a gani. Sai aka duba takaddunsu da ba a gurɓata ba, aka zo da Ƙur'ani, da aka duba sai a ga tarihin da Ƙur'ani ya faɗa haka nasu ya faɗa. To a nan ne sai suka ce to yanzu suna gaba da Jibrilu, ai shi yake kawowa duk wani abun, shi yake ɓaro musu aiki. To abin da ma ya tono gabar kenan, Ƙur'ani ya dace da abin da su suke da'awa sun yi imani da shi din. To shine sai suka ga yanzu babu dalilin laifi, sai a duba wanda ya kawo aika, dan aike. To sai aka fara gaba da mala'ika Jibrilu, wato ba ni na ka zo man ba, ni ma rataya aka bani. To sai Allah ya ce bi iznillahi, ai da izinin Allah ya saukar. Da haka Qur'ani din musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da ya riga shi ɓangaren tauhidi, ɓangaren tarihi da makamantansu. Wa hudan, kuma Qur'ani din shiriya ne. Shi Qur'ani shiriya ne. Man qala bihi sadaqa, wa man hakama bihi adala, wa man tamassaka bihi hudiya ila siratal mustaqim. Duk wanda ya karanta Qur'ani yayi gaskiya, duk wanda ya hukunci da shi yayi adalci, duk wanda ya riko da shi to an shiryar da shi hanya madaidaiciya. Babu shiriya a duniya da ya kai riko da Qur'ani. Shi yasa Allah ya ce wa hudan, shiriya ne. Shi yasa ya ce inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan Qur'ani yana shiryarwa zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Dukkan shiriya da ake nema a duniya yana cikin Qur'ani. Wato Qur'ani shiryarsa ba wai a masallaci kadai ba ne, duniya ga baki ɗayanta abin da ya dame ta, yadda aka gwada system kala-kala a duniya, wane yayi kaza, a kawo tsari kaza. Wani lokaci duniya ta karɓi Qur'ani ta gwada aiki da shi na shekara ɗaya, sai a gani zai magance damuwar duniya ko ba zai magance ba. Babu wata matsalar da ta damu duniya da Qur'ani babu maganinta a ciki, babu ita. Duk abin da ya damu duniya babu wadda za a yi a ce Qur'ani bai faɗi maganin ba. Shi yasa duk abin da ya dame mu a cikin Qur'ani, don Allah ya ce tibyanan li kulli shay'in. Shi tibyan bayani ne na komai da komai. Duba maganar fa, tibyanan li kulli shay'in, kome akwai bayanin sa cikin Qur'ani, babu abin da baya cikin Qur'ani. Abin da ya shafi mu'amala akwai, abin da ya shafi siyasar rayuwa akwai, abin da ya shafi shugabanci akwai, abin da ya shafi adalci, abin da ya shafi riƙon amana, duk abin da muke da shi na damuwa, in dai aka karanta Qur'ani aka fahimce shi, ta akwai mafita a cikin sa. Me iya yiwa ni ban ga wajen ba, me iya yiwa arama bai fahimci fassaran ba, amma dai yaqinan Qur'ani akwai a cikin sa, don haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Wani mutum ya zo yana irin tafsiri haka, sai ya ce a cikin Qur'ani akwai komai da komai. Sai wani na wucewa sai ya ce bari ya kure shi, kamar yadda yan uwa suka zo suka musulunta. Sai ya shigo masallacin, sai ya samu malami mai tafsiri, sai ya ce ka ce Qur'ani akwai komai da komai? Sai ya ce eh. Sai ya ce to ina so ka nuna mun sunana a Qur'ani. Ya ce me sunanka? Ya ce sunansa Kuka. Sunansa Kuka, Kuka. Malam ya tsaya ya tunani, ya tunani can, sai ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan faddu ilaiha wa tarakuka. Sai ya ce to ai ga kuka ga ciki. Muna zaune a Jidda shekara 13 da suka wuce. Wani sai ya zo ya same mu yana shan taba, muka masa wa'azi cewa haramun ne taba. Dan Najeriya ne, ce shi bai ga aya ba, mu ja ayoyi, mu ja hadisai na hana almubazaranci, bai fahimta ba. To shine sai ya ce wai shi sai ya ga sunan taba a Qur'ani cewa an kira taba. To ɗaya daga cikin mu sai ya ce to ai Allah ya ce illa man taba. To kula ga wannan Qur'ani sai dai in kai baka gani ba, amma duk wata matsala insha Allah ta'ala akwai maganinta a Qur'ani. Shi yasa yake cewa wa hudan, Qur'ani shiriya ne. Duk abin da ya damu gani mutane a Qur'ani insha Allah ta'ala akwai maganinsa. Wa bushra, kuma Qur'ani yana bushara lil mu'minina, ga mu'minai. Shi yasa Allah da ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, sai ya ce wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. A kabira ne. Don haka Qur'ani yana bushara ga muminai wanda suka yi ayyuka na ƙwarai da cewa suna da lada mai girma. Hasana na can farkon Suratul Kahfi ko? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan.
Lilladhi min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. To a can kenan zaka koma kafi, amma Isra'i kabira ne. So da haka yana bushara ga muminai cewa suna da me? Lada wanda yake mai girma. Don haka Qur'ani yana gaya muminai aljanna ta su ce. Wannan shine abin da Qur'ani yake gaya muminai: ku yi tanadi, aljanna ta kuje. A duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir, kamar yadda hadisi ya faɗa a Bukhari. Duniya ga baki ɗayanta kurkukun mumini ne, amma aljannan a duniya kurkukun mumini ne, aljannar kafiri ne. Wani ya ta samu Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa da tambaye shi, ya ce to kuma ka ce kurkukun mumini ne, kuma mu gashi ba mu shiga cikin muminan ba, kuma mu muke shan wahala, kuma ku kuna jin daɗi. Sai Sayyidina Aliyu ya ce da aka ce kurkukun mumini ne, duk daɗin da na ji a duniya, in na je aljanna zan gane duniya kurkuku ne. Da kuma aka ce aljannan kafuri ne, duk wahalan da kafuri ya sha a duniya, in ya je lahira ya shiga wuta, sai ya gane duniya aljanna ce. Kawai abin da ya gaya masa kenan. To shi sa Qur'ani yana bushara ga masu imani cewa akwai aljanna. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala qul law kana al-bahru midadan. Duka menene? Bushara yake ga masu imani. Don haka Qur'ani yana bushara ga masu imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin masu imani na hakika. Don haka Yahudu suna gaba da mala'ika Jibril. Malamai suka ce da Qur'ani ya faɗa haka ya tabbatar maka gabarsu da mala'ika Jibril. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga gaba da mutane masu imani ma balle mala'iku.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Man kana, wanda ya kasance, aduwan, abokin gaba, lillahi, ga Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa Jibrila, kuma yake gaba da mala'ika Jibril, wa Mikala, da mala'ika Mika'il, fa inna Allah, lalle Allah, aduwwun, abokin gaba ne, lil kafirina, ga kafirai. Wato ayar na nuna maka wanda ke gaba da su ma ya fita a musulunci. Man kana aduwan, wanda ya kasance abokin gaba, al'adu kenan, mu'adiyan, almu'ada, kishiyar gaba kuma shine almuwala, jibinta da ƙauna. So da kan aka ce menene kishiyar gaba da ƙiyayya, sai ka ce ƙauna da jibinta, shine alwala. Kishiyar alwala shine albara ko kuma alme almu'ada, almu'ada wal muwala, haka suke tafiya. Allah ya ce wanda ya kasance aduwan, abokin gaba, lillahi, ga Allah. Me dalili? Saboda gaba da mala'ika gaba da Allah ne, don Allah ne aiko shi. Gaba da annabin Allah gaba ce da Allah, don Allah ne aiko shi. Ai mala'ika Jibril dan aike ne. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Ai aikansa aka yi. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kuma yana koyawa annabi Qur'anin, yana cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Duka wanda kina maka shi aike yake yi. So gaba da mala'ika yana nuna kenan mutum na gaba da Allah ne. Gaba da manzo daga cikin manzannin Allah gaba ne da Allah. Shi yasa ya ce ka ce man kana aduwwan lillah, wanda ya kasance yake gaba da Allah subhanahu wa ta'ala, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah. Mala'iku halittu ne na Allah subhanahu wa ta'ala. A magana mafi inganci, an halicci mala'ika gabanin halittar mutum, an riga yin su gabaninmu. Shi yasa Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wanda yake nuna cewa sun riga mu zuwa duniya, sun riga baban mu Adam alayhi salam zuwa duniya. Na biyu, hadisin Muslim ya tabbatar man cewa an halicce su ne da haske. Khuliqatil mala'ikatu min nurin, da haske aka halicce su. Sannan na uku kuma suna da ɗabi'u da kuma biyayya zuwa ga Allah, kamar da Qur'ani ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, su ba sa sabon Allah. Na huɗu kuma ibadun mukramuna, suna da daraja kuma ba sa ƙetare iyaka, la yasbiqunahu bil qawli hum bi amrihi ya'maluna. Duk wannan siffa ce. Kuma su ba sa cin abinci, dare da rana tasbihi suke. Da safe idan yayi tasbihi shine abin karyawansa, da rana in yayi tasbihi ya ci abincin rana, a dare in yayi tasbihi ya ci abincin dare. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, babu time da suke tsaya daga tasbihi ga Allah, shine abincin su. Haka Allah ya halicce sun. Ka ce mala'ika jam'i ne, wato plural, guda ɗaya sai a ce me? Malak.
Malakun shine guda ɗaya. In hadha illa malakun karimun cikin Suratu Yusuf. To malak shine mala'ika. Lamun ɗin in ka sa masa kisira kace malik, ya zama sarki. Malik sarki, malak mala'ika. Allah kuma maliki, mamallakin su gaba ɗaya. Wani malami ya ce wai arsalal maliku malakan ilal malik liyaqbida ruhal malik, fa ainal malik? Wato almalik, Allah ya aiki malak mala'ika don ya karɓo ran malik sarki. To a cikinsu dai sai ka san waye sarkin. Shi mala'ikan aka aika, mai martaba kuma an karɓo ransa. To da wanda aka aika da wanda aka ƙwace ransa bai shirya ba, da wanda ya aikin, wanne ne sarkin? Ya ce to shi Allah da ya aiko shi ne sarkin. To ƙwaya dai sai a ce malak, jam'in sai a ce almala'ika. To shine jam'in su. Mala'iku suna da yawa, babu wanda ya san adadin su sai Allah. Akwai albaitul ma'amur, kamar yadda hadisi ya inganta. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, tun ran da aka yi duniya Allah ya yi shi. A kowace rana mala'ika 70,000 ke shiga su bauta Allah. Idan suka fita har ƙarshen duniya, annabi ya ce ba za su ƙara dawowa ba. Tun da aka yi duniya, shekara nawa ake magana? Ka dai tunani, ba fa shekara dubbai ake ba, miliyoyi ake magana. Tun da Allah subhanahu wataala, ko ma biliyoyi, babu wanda ya san farkon duniya din, ba wanda zai baka date. Tun da aka yi ta, kullum mala'ika 70,000 zai shiga ibada. In ya fita har abada ba zai ƙara dawowa ba, sai wanne za su shigo, kuma kullum sai an yi 70,000 sabi suna bauta Allah subhanahu wataala. Duba girman su, duba yawan su. Kaga kenan ittifakan sun fi mu yawa, ba za ba ka kwatanta mu ba. Dube da suke bauta Allah subhanahu wataala. Idan ni da kai yau muka bijirewa Allah, wa muka cutar? Kanmu muka cuta, ba mu cuci kowa ba. Kuma mala'iku Allah ya raba musu ayyuka da yawa. Akwai malakul maut, shine mala'ikan mutuwa. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, sunansa kenan. Akwai Israfil. Menene aikin Israfil? Menene Israfil? Busa ƙaho. Israfil shi yake hura ƙaho ai tashi, shi yake yi. Malakul maut shine na mutuwa, ba Azra'ilu da muke faɗa ba. Azra'ilu bai tabbata a Qur'ani ko sunna ba. Sunan mala'ikan mutuwa malakul maut, haka ya zo a Qur'ani, kul yatawaffakum malakul maut, haka ya zo a cikin hadisi, thumma ya'ti ilaihi malakul maut. Wannan su ne. Akwai Ridwan, shine mai gadon ina? Aljanna, sunansa Ridwan. Mai gadon mutafa sunansa Malik. Wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Yan wuta suna kuka, suna neman alfarma a wurinsa da Allah ina ma su mutu, sai ya ce a nan za ku tabbata babu mutuwa. To duk waɗannan mala'iku ne da Allah ya kira sunansu. Yana da kyau mu san su, mu san ayyukan da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. So da haka wanda yake gaba da Allah da mala'ikunsa, wannan kawai a taƙaice ne akan mala'iku. Wa rusulihi, da manzannin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya turo manzanni da yawa. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqasushum alayk. Manzannin Allah da ya turo da annabawansa, babu wanda ya san adadin sai Allah. Don Allah ya ce wa annabinsa, akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda kai ba mu baka labarin su ba. In dai ba a gaya annabi labarin ba, ai kaga ni da kai ba da za mu yi musani. To akwai waɗanda Allah bai ba da labarin ba, amma waɗanda Allah ya kira aƙalla a Qur'ani kana iya samun su koda cikin watilka hujjatuna aran makawo su.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Narfa'u.
نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل.
Wa min
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Arama ya kawo mana wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha. Idan ka irgo waɗanda ya kawo, ya kawo guda 18 yanzu. Saura kuma akwai saura da ba a kawo su a wurin ba: Idrisu, Hudu, Shu'aibu, Sale, Zulkifil, Annabi Muhammad, Al-Khidir. Waɗannan sun zo a Ƙur'ani amma ba sa cikin waɗannan ayoyin. To in ka tara guda 18 a can, ga kuma guda bakwai a nan, za ka samu kaman guda 25, waɗanda kusan ittifaƙan manzanni ne na Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin magana mafi inganci. Shine ya ce wa rusulihi, da kuma manzanninsa. Adadin su Allah kaɗai ya sani, amma waɗannan su aka kira a Ƙur'ani. Akwai waƙen da ke cewa wai fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa humu. Wato a cikin tilka hujjatuna akwai guda takwas sai 10, 18, sai kuma ga guda bakwai ɗin su ne na irga muku. So da haka waɗannan rusulihi dole sai ka imani da manzannin Allah. Abinda ayar ke nunawa, gaba da ƙiyayya ga manzo ɗaya daga cikin manzannin Allah gaba ne da Allah, kuma gaba da ƙiyayya ga manzo ɗaya gaba ne da ƙiyayya da sauran duk manzannin. In mutum ya kira manzon Allah ɗaya sai ce wannan annabin a cikin annaban Allah ko manzon ba na son sa, to ya zama bai son dukkan sauran manzannin, saboda su ba su da rabuwan kai, a haɗa suke waje ɗaya. In za ka so su duka ka yarda da su, in za ka kare da ka kare ta duka, amma babu dama ka riƙa zaɓa, ba a baka iko ba. Shi yasa ya ce amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mun kullun amana billahi. Babu ɗaya daga cikin su da ya saba kowa. In ka karyata manzo ɗaya, duk sauran baka yarda da su ba. Shi yasa mutanen Annabi Nuhu sun karyata Annabi Nuhu, Allah ya ce sun karyata dukkan manzanni. Kazzabat qaumin Nuhin al-mursalin ko? Ai Annabi Nuhu kada suka karyata, amma sai Allah ya ce dukkan manzanni, saboda in ka karyata manzo ɗaya ka karyata saura. So yanzu a nan sun yi gaba da Annabi Muhammad Yahuda, to suna gaba da duk sauran manzannin Allah Subhanahu wata'ala. Wa Jibrila, kuma wanda ke gaba da mala'ika Jibril. A baya an ce man kana aduwwa lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala. Suna gaba da Jibril da kuma Mika'il. Shin su Jibril da Mika'il ba manzanni ba ne? Manzanni ba mala'iku ba ne? Mala'iku ne, amma me yasa kuma bayan an ce ana gaba da mala'iku aka ware su? Wannan ka'ida ce ta iya magana a ɓangaren balaga, ana ce al-itinab, shine dhikrul ammi ba'd al-khas aw dhikrul khas ba'd al-am. Limadha? Li ahammiyati al-khas ala al-am. Shine ka'idar. Idan ka kira wani abu a dunkule sai kuma ka ware shi da ambato, kana nuna wanda ka ware da ambaton ya fi daraja. Sai ka ce mun je gaisuwan sallah da abokanai na da Muhammadu, kuma sai zama Muhammadu abokinka ne, kana bayyana mana Muhammadu muhimmancinsa abokananka ya fi saura. In ba haka ba, da kace da abokanan sai kai shiru. So lokacin da kace da Muhammadu ka nuna ya fi sauran kenan. Sai kace na yi dukkan salloli na da asuba, to kana nufin kenan sallan asuba ta fi maka muhimmanci, shi yasa sai ka ware ta. Kamar yadda Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku na sauka daren Lailatul Qadr da kuma mala'ika Jibril, ai shi ma yana cikin su. Me dalili sai aka ware shi da ambato don darajarsa akan saura? Saboda Allah yana fifita wani mala'ika akan wani. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. A mala'iku ma wani yafi wani daraja. So manyan masu daraja a cikin mala'iku su ne irin su mala'ika Jibril, irin su Mika'il sun fi daraja. Ko a cikin mutane, a cikin ma mu waɗanda muke musulmai muna kuma ƙoƙarin imani da Allah, wani ya fi wani. Annabinmu yana gana da mala'ika Jibril, sai annabi yake cewa a cikinmu mu sahabbai duk wanda ya je yaƙin Badr ya fi sahabin da bai je ba daraja a wurin Allah. Sai mala'ika Jibril ya ce mu kuma a cikin mala'iku duk wanda ya kawo muku ɗauki da taimako a yaƙin Badr ya fi mala'ikan da bai kawo ɗauki ba. Wanda yake na maka Allah yana ɗaukaka wani akan wani. To yasa bayan an kira mala'iku sai aka ce wa Jibrila da kuma Jibril. Aikin Jibril ne alaihi salatu wassalam kawo wahayi. Idan za a hura rai, wa yake hurawa? Inna ruhal qudusi nafatha fi rawi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Hadithin Imamu Ahmad rahimahullah ya tabbatar da cewa hatta hura rai mala'ika Jibril yana zuwa yi. Kaga ke da wanda ya hura maka rai abokin gaba ne? Ai ba abokin gaba ba ne. Wa Mika'ila da kuma Mika'il, wa Mikala kenan.
Ko ka ce Mikala ko Mika'ila, kamar yadda ya zo a wata kira'a, duka mala'ika ɗaya ne. Shi kuma aikin Mika'il shine sauko da ruwa, yanzu shi yake aiki. Ruwan sama da muke je ke sauka, to yanzu an shiga cikin department ɗinsa ne, aikinsa yanzu yake yi. Fitar da tsirrai a ƙasa, kaga masara ta fito, gero ya fito, dawa ta fito, yabanya ta yi kyau, to duk aikinsa ne kula da wannan. Sai Allah ya kira guda biyu a babin misali a cikin mala'iku. Shi mala'ika Jibril yana sauko da me? Da Ƙur'ani. Ƙur'ani yana rayar da zuciya. Mika'il na sauko da ruwa da abinci wanda ke rayar da gangan jiki. Kaga kenan guda biyun nan su ne suke rayar da imaninku da gangan jikinku ta ɓangaren ayyukan da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Amin. Fa inna Allah, lalle Allah, aduwwun, abokin gaba ne, lil kafirina, ga kafirai. Kaga manzannin Allah waliyan Allah ne, mala'ikun Allah waliyan Allah ne. Wanda ya ki waliyan Allah to abokin gaban Allah ne. Shi yasa ya ce man adani waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya ki wani majibinci na, to a masa izini shelan za mu yaƙi da shi. So da ka ƙiyayya gare su ƙiyayya ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka wajibi mu yi imani da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Suna nan da yawa, adadin su ba zai irgu ba. Kuma kaga duk girman sunnan da muke ta bayani a kai, duk matsayinsu a wurin Allah da ƙarfi da suke da shi, ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. Hadisi a Muslim ya ce gobe kiyama idan za a zo da wutar jahannama filin kiyama don a kai 'yan jahannama jahannama, hadisin ya ce yu'ta bi jahannam laha 70,000 zimam, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha, 70,000 malak yajrunaha. Annabi ya ce idan za a zo da wutar jahannama filin kiyama, kana ga dai girman mala'ika daga kunnensa, ƙarshen kunnan, ƙasan kunnan zuwa kafaɗa, tafiyan shekara nawa? 700. Waɗannan mala'iku su suke kawo wutar jahannama filin kiyama. Annabi ya ce tana da linzami 70,000. Kowane linzami mala'ika 70,000 ke riƙe da shi. 70,000 sau 70,000 zai baka biliyan 4 da miliyan 900. Shine adadin mala'ikun da ke kawo wutar jahannama. Kuma suna fisga tana fisga, suna ƙwace ƙwace da ita, kamar yadda kasan an ɗauro saniyar layya za a yanka, haka suke da ita. Mala'ika biliyan 4 da miliyan 900, amma wutar tana kwata, suna kwata da ƙarfi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Haka za su ɗauko da su filin jahannama, kuma mutum za a saka a ciki. A ce maka waɗannan halittu biliyan 4 da miliyan 900 suna jan wuta tana ja, suna jaye-jaye, za a saka mutum a ciki, ai magana ta ƙare shi. Kuma su laye a sunan Allah ma amarahu, ba su taɓa saba umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kullum biyayya suke, ba sa taɓa saba umarni. Suna nan, akwai Munkar da Nakir, sunansu ya tabbata a cikin sunna. Su ne suke tambaya a kabarin mutum ya rasu, za su sauko su masa tambaya: man rabbuka, waye mahallicinka? Ma dinuka, me addininka? Ma ilmuka, me iliminka? Ma za ta qulu fi hadha alladhi bu'itha fikum, me zaka ce akan wanda aka aiko gare ku annabi? Waɗannan four questions answer all a kabari, kowa sai ya amsa su. Kuma su suke zuwa su yi tambayoyi, Munkar da Nakir, su ma sunansu ya tabbata a sunna, wajibi kai imani da su. Waɗannan mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala biyayya suke, aika Allah ya raba musu, su suke kula da al'amura da dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ba mu ikon ƙaunarsu da ƙaunan dukkan manzannin da ya turo ba tare da mun ki imani da guda ɗaya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu akan imani, ya kuma kashe mu a cikin imani ɗin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. To wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai Allah ya kai mu zuwa gobe.